Hajiya, muna miki barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai.
Yau ga a cikin shirin fina-finan kafar DITV. Na san masu kallon mu da sauran mu za su a ce tuntuni sun ji daga gare ki akan harkan da duniyar fim a jihar Kaduna take ciki. Amma kafin mu ce komai, zan so mai kallo da sauraro ya fara sani a yanzu wani matsayi kike riƙe da shi a cikin Kannywood a jihar Kaduna?
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Fatima Ahmad Ibrahim, wacce aka fi sani da Hajiya Lamaj. Ni ce shugaban masu shirya fina-finai na Kannywood a ta jihar Kaduna, wato Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria, MOPPAN kenan. Sannan kuma ni ce CEO na Lamaj Film Industry, ko kuma ce Lamaj Nigeria Limited da ke jihar Kaduna.
To alhamdulillahi, mun ji cikakken sunanki da kuma matsayinki a jihar Kaduna. Na san mai kallo da sauraro zai so ya ji. Shin yanzu shugabanci a jihar Kaduna, kusan masu kallo suna kallon ya shiga cikin wani irin yanayi, ma iya cewa na dambarwa. Tamkar abin da ake cewa kowa da yadda ya sa ramin da gwalansa tsakanin furodusoshi da daraktoci da kuma su kansu artist masu shiga cikin fina-finai suna taka rawa wajen gudanar da abubuwansu. Me ke faruwa ne a cikin ƙungiyarku ta masu shirya fina-finai a jihar Kaduna, matsayinki na shugaban ƙungiya?
To alhamdulillah, in ka